Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar, zan gabatar da shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu.
Yawwa, barkanmu dai.
Masu kallon mu, zaman da ya gabata malama tana mana bayani ne akan shaiɗan bai da tasalluɗi a kanmu. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki. Zaman da ya gabata kina mana bayani ne akan shaiɗan bai da tasalluɗi a kanmu, kina cikin mana bayani sai lokaci ya yi mana halinsa, yanzu muna son ki ɗora.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, kamar yadda kuka yi bayani a shirinmu da ya gabata, kun yi mana tambaya ne akan cewar shin Iblis da yake mana waswasi yana yin ƙoƙarin ya ga cewar ya ɓatar da mu.
Na'am. Na'am.
To, yana da wani iko ne a kanmu, wani mulki, wani tasalluti ta yadda zai iya ƙwace mana dama ya tilasta mu yin abin da yake so ko kuma a'a?
Na'am.
To, amsar shine a'a, inda muka karanto aya ta 22 cikin Suratu Ibrahim.
Na'am.
Allah ta'ala yake ba mu labarin maganganun da za su shiga tsakanin Iblis da kuma waɗanda suka bi Suka bi waswasin shi, suka bi maganar shi, suka bi yaudarar shi a rayuwar duniya.
Bi shi. Na'am.
Inda yake musu bayani da cewar ni na muku alƙawari na ƙarya, yayin da Allah ta'ala ya muku alƙawari na gaskiya kuma gashi ya haƙƙaƙu, ya faru. Sannan kuma ni ba ni da wani tasalluti a kanku, ni kawai aikina shine na kira ku, ku kuma kuka amsa min, saboda haka kar ku zarge ni, ku zargi kanku.
Na'am.
Sannan a wannan rayuwa ta a wannan rana ta ƙiyama babu wani taimako da zan iya muku, kuma ba wani taimako da za ku iya mini.
Na'am.
To, shine a wannan aya ɗin muka yi amfani da ita wajen mu fahimci cewa lallai Iblis ba shi da iko akan mutum.
Na'am.
Mutum shi ma yana da nashi dama da zai iya saɓa wa Iblis.
Haka.
To, sai muka yi bayani akan wani irin alƙawari ne. To, shine kamar ya haɗa biyu, akwai na alƙawari na duniya, akwai kuma na lahira, wanda Allah ta'ala yake yi wa bayinsa kuma tabbas ya haƙƙaƙu, da kuma wanda Iblis yake wa mabiyansa da mushrikai da waɗanda suka yarda ya yaudare su, amma kuma me su ga saɓanin haka ɗin.
Gaskiya ne.
Ko kuma idan ya ce musu ga abin da zai faru sai su ga ba haka ya faru ba, ko kuma in ya faru ba irin wanda suke tsammani ba, ba irin wanda ya ce musu ba, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To, a nan muka yi bayani.
Na'am.
To, sannan in masu kallon mu suna tare da mu, mun ɗan janyo hankali akan cewar idan an ce shaiɗan yana yaudarar mushrikai, to sai muka ce kar mu ga cewa kamar mu ma mun tsira daga wannan, saboda ita shirka ɗin zai iya zamantowa hawa-hawa ce.
Gaskiya ne.
Wata ta zamanto ƙanƙanuwa, wata matsakaiciya, wata babba wacce za a iya gani.
Haka ne.
To, mutum shi ya kamata ya koma ga kansa ya ga cewa shin wacce yake ɗauke da ita, domin ya ƙoƙari ya ga cewa ya kau da ita.
Gaskiya ne.
To, idan ya zamanto shaiɗan yana yi wa mushrikai alƙawari, to mu ma zai iya zamantowa muna da tamu shirkar ƴar ƙarama. Kin ga mu ma alƙawarin nan zai iya shafar mu.
Haka ne. Gaskiya ne. Har kika yi kwatancin kamar tururuwa ce ta hau kan dutse.
Yawwa, Baƙin dutse cikin baƙin dare, cikin duhun dare.
Haka ne.
To, kin gani ganinta yana da wahalar gaske. To, haka nan wata shirka ɗin take lallai.
Haka ne. Na'am.
To, abin da nake so na ƙara janyo hankalin mu a nan shine, to tunda dai mu ma ba za mu iya tsira daga nan ba, to akwai yiwuwar mu ma shaiɗan ya ɗaukan mana alƙawari ta yanda za mu iya mantawa da ranar tsayuwa da kuma hisabi.
Na'am. Gaskiya
Da kuma sakamako, ko aljanna ko wuta da dai sauransu. To amma tambaya ta yiwu mu tambaya mu ga cewa to ai mu muna da wannan ilimi ɗin, mun sani, muna sane cewa lallai akwai mutuwa, lallai akwai ƙiyama, lallai akwai wani, kuma ba ma manta, musamman musulmai. Ake ga duka muna da wannan itiƙadi ɗin.
Haka ne.
To abin da na zan ba mu amsa a nan cewa tsakanin sani, wato ilimi, da aiki da shi, shekaru ne tafiya tsakaninsu. Akwai shekaru. Ba wai yana nufin dan mutum yana samun ilimi to shikenan ya zama haka ba. Kamar misali mutum ya samu ilimin cewa ƙarya haramun ne, to yana samun ilimin kawai sai ya daina, in yana ƙarya da kawai ya daina. Ba haka abin yake ba. Ko ba haka ba? Kamar duka mu muna da ilimin cewa gawa ba za ta iya wa mutum wani abu ba.
Haka ne.
Amma ta yiwu in aka ce mana mu kwana da ita da daddare ba za mu iya ba.
Haka ne.
Kinga kenan ilimin mu ba yana nufin ilimi sanin abu da kuma aiki da shi ba wai yana nufin a lokaci guda ba ne.
Haka ne.
Mutane nawa ne za su suna da ilimin amma kuma za ki ga cewa sun sani. Yawwa, ko ka zo kana gaya musu za su ce mun sani, mun karanta littattafai kaza kaza ma mun karanta, a cikin kaza ma mun karanta, a cikin aya kaza, Kur'anin ma mun haddace, mun san tafsir ɗin, mun san komai. Sun sani, amma su da bakin su za su ce amma ba za mu iya dainawa ba in abu ne mai muni ko kuma mai kyau ne dole ya zama su aikata, su ce amma ba za mu iya aikatawa ba. Da kin ga kenan tsakanin ilimi da aiki da shi shekaru ne tafiyarsu tsakaninsu. Dole idan mutum ya sami ilimi, dukanmu muna da ilimi, akwai ranar ƙiyama. To amma shin mun yi aiki da wannan ilimin? To a nan abin yake. Wasu kuma ba masu da ilimin balle su aiki da shi, wasu kuma suna da ilimin, aikin da shi ya zama wahala. Wasu kuma alhamdulillah duka biyun, suna da ilimin kuma suna aiki da shi. Shi yasa a cikin addu'o'i za mu da a'imma alaihi salam suka koya mana, za mu ji cewa suna cewa mai Allah ta'ala ka ba mu ilimi, sannan kuma a gefe kai mana taufiƙin aiki da shi. To kin ga ba abu ɗaya ba ne. To kin ga mu muna da ilimin akwai ranar tsayuwa, za ta tsaya babu makawa. Ko ba haka ba? Akwai hisabin nan sai an yi shi. A tsakaninmu ne da Allah ta'ala muka yi saɓo, ko tsakaninmu ne da bayi?
Na'am.
To amma me yasa har yanzu kuma muna saɓawa Allah? Saboda wannan ilimin ban maida shi ya zama jikinmu ba, ban maida shi ya zama aiki ba.
Kawai dai an karanta.
Yauwa, kawai mun karanta, muna da ilimi akai, kuma mun karanta Kur'ani ko mun ji malamai sun ce mana. Amma da muna da yaƙini, ma'ana wannan ilimin mun maida shi ya zama aiki, to ba yanda za a yi muna ji a jikinmu cewar ƙiyaman nan fa kamar ta tashi an gama mu iya saɓo. Ba yanda za a yi mutum ya saɓo. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu na san akwai hisabi na zalunci ɗan uwana ba. Ko da kuwa da ƙiftawar ido ne.
Haka ne.
Ko da kuwa da taka masa takalmi ne. Tunda ka taka wa mutum takalmi shi ma ka zalunce shi. Kayan shi ne, ba kayan ka ba ne ba.
Gaskiya.
Ko da kuskure ne ya kamata, yauwa, ba zai yiwu ka lalata mai ba.
Haka ne.
Ba zai yiwu ka ɗauki abin wani ba tare da izinin shi ba. Ba zai yiwu ka mutum ma ya ji ma yana ƙiyayyar wani bawan Allah ba, ko da ko wancan yana ƙinsa. Saboda ya san wannan bawan ne Allah yana son shi, ya halicci abin shi. To me zan tsaya ina ƙiyayya da shi in dai ba shi ma daman maƙiyin Allah ba ne. Maƙiyin Allah da kuma maƙiyin masoyan Allah, to wannan mutum ya ƙiyayya da su. Ba zai kai mutum hatta ƙwaro ma ba zai ya iya cutar da shi ba, balle ya cutar da wani.
Gaskiya.
Ko ba haka? Me yasa Imam Ali alayhi salam yake cewa da za a ce ya ƙwace abin da tururuwa ta ɗauko na bakinta, kamar na abincinta wanda za ta yi amfani da shi, a bashi duk duniyan nan, ba zai ƙwace mata ba. Ba zai yi haka ba. To me yasa? Saboda shi Imam yana ganin yaƙini kamar ƙiyamar ta tashi ne. Kamar hisabin gashi nan yana gani. To tun da ba haka ilimin mu da muke da su ba mun maida su ne ya zama jikinmu, ya zama aiki ba, to su mu ma akwai yiwuwar shaiɗan ya gafalar da mu, ya mantar da mu wannan ƙiyama ɗin. Mun san ta fa ga ta nan ilimi a ƙwaƙwalwarmu, amma a aikinmu ba za a ga haka ba. To saboda haka kin ga mu ma duka ba mu tsira ba. Ko ba haka ba? Kuma shi shaiɗan yana amfani ne da gafalar mu Sai ya yaudare mu.
Shagala da rashin ambaton Ubangiji a koda yaushe.
Yawwa. Da rashin ambaton Ubangiji sai ya gafalar da mu daga Allah Ta'ala. Da ya ga mutum ya gafala, gashi yana da ilimin fa, amma kuma dai sai ya gafala ya ƙi aiki da abin da ya sani, to shaiɗan shi ya samu kafa. Sai ya ci gaba da yi wa mutum wasu wasu ta yadda zai yi nesa da aiki da wannan ilimin ɗin.
Na'am.
Ya yi nesa da shi. Ko ba haka ba, gashi yana da ilimi amma kuma tsakanin aiki da ilimin ya yi nisa sosai, shaiɗan ya gafalar da shi. Ya mantar da shi kansa.
Gaskiya ne. Sai kiga mutum yana da ilimin, amma in zai aikata wani aikin ba zai tsaya ya yi tunani ba, kawai shaiɗan ya cika mishi zuciya da waswasi ne in gabaki ɗaya sai kiga ya tafi ya aikata abu.
Yauwa, gaba ɗaya.
Sai kuma daga baya kiga mutum ya zo yana nadama akan abin da ya aikata.
Ya fita ya aikata sosai akan abin da ya aikata ɗin. Wasu masu nadamar ma, wasu ma sun manta.
Gaskiya ne. Wasu sun ma manta sosai.
Yauwa, wasu ma sun manta. To idan mutum ya tafi gafala ta sa shi, gafala ta yi yawa, to sai kiga ya kai ga gurin da yake ganin ma kamar komai ma ba shi da buƙatuwa, ba shi da buƙatuwa ga Allah Ta'ala.
Gaskiya ne.
Kamar ma shi ya wa kansa komai.
Na'am.
Kamar ma shi ya ba wa kansa komai. Alhali Allah Ta'ala in ya so mutum yatsansa ba zai iya motsa shi ba. Kalli waɗanda Allah yake jarraba su da mutuwar jiki, rashin lafiya.
Haka ne.
Kiga mutum da shi ne yake iya wa kansa komai, yake wa wasu ma. Amma yanzu motsa ƙafar shi ma ba zai iya yi ba.
Na'am.
To mutum sai ta kai ga nan ya manta da sai yake ganin sai girman kai ya samu mutum.
Gaskiya ne.
Ya ga cewa kamar shi zai iya wa kansa komai.
Gaskiya.
Har ma ki ga mutum ya kai ga matakin da kamar Fir'auna yake cewa ni ubangijinku ne mai girma.
Na'am.
Ana rabbukumul a'la. To duk gafala ce take sa haka.
Haka ne.
To dukan mu ba mu wuce ba ma tsallake wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Kar mu ji kamar an ce Iblis, kar mu ji an ce kamar Iblis yana yaudarar mushrikai ne kawai. To mu ma lallai ba mu tsira ba.
Gaskiya.
Dole sai mun yi duka a cikin ayyukanmu.
To, me jan hankalinki ga mutane game da waɗannan?
Game da me?
Wannan abin da kika yi mana bayani a kai.
To abin da nake so na janyo hankalinmu gaba ɗaya, tunda dai abin da muke karantawa dukanmu dai a matsayin tunatarwa ne, kamar yadda aka ce tana tunatar, shi tunatarwa, shi wa'azi yana sa mumini ya tashi kenan, ya farka daga cikin baccin gafala, abin da yake yi, ko shi wanda ya faɗa ɗin yana da tunatar da kansa ko kuma wanda suke sauraro duka.
Na'am. Abin da yake cikin duhu. Gaskiya ne.
To kawai abin da nake so na ce mana, lallai kan mu yaudari kanmu akan cewar idan Allah Ta'ala ya ba mu labari hira ne tsakanin Iblis da kuma mushrikai, mu ga to ai waɗannan mushrikai ne wanda su daman a zahiri sun nuna suna yaƙi da Allah ne.
Na'am.
A'a, kamar yadda na ce mushrikan ne, kamar yadda na ce ita shirka hawa hawa ce.
Gaskiya ne, mushrikan ne cikakku. Na'am.
Akwai ƙanƙanuwa wanda ganinta yana da matuƙar wahala, to ta yiwu mu ma wannan abin ya shafe mu, ya gafalar da mu.
Gaskiya ne.
To lallai kullum mutum ya koma ga kansa, ya ringa yi wa kansa hisabi.
Na'am.
Duk abin da mutum zai aikata ya ga cewa wannan mai kyau ne Allah Ta'ala yake so ko kuma wanda Allah Ta'ala ne baya so. In ya tabbata wanda Allah Ta'ala ne baya so, to ya tabbata daga Iblis ne. In kuma ya ga wanda Allah ne yake so, to ya san daga Allah Ta'ala ne.
Gaskiya ne.
To shine kawai. Mu koma ga kanmu ne mu yi wa kanmu faɗa.
Na'am. To Gaskiya ne. To malama, za mu shiga tambayar mu ta gaba.
Insha Allah.
Tambayar mu ta gaba, mun ji bayanin cewa shaiɗan ba shi da iko a kanmu. To ta yaya yake iya jan mu mu bi shi, mu aikata abin da ya umarce mu da yi?
To haka ne, tambaya ne mai ita ma take da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne.
To kamar yadda muka yi bayani, Allah Ta'ala ya mana bayani a cikin Alkur'ani cewa Iblis ba shi da tasalluti a kanmu.
Na'am.
Amma kuma za ki ga muna aikata mummunan ɗabi'u.
Sosai ma.
Kuma lallai kamar da yadda na sha faɗa cewar Allah Ta'ala ya halicci mutum ne domin ya gwada shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai ya saka hanyoyi biyu a gaban shi.
Na'am.
Ya ce ga hanya ta gaskiya, bawana, idan ka bi ga ƙarshenta, yarda ta, dacewa duniya da lahira da kuma aljanna mai cike da ni'imomi.
Na'am.
Ga kuma hanya wacce ta kauce ta Iblis, wanda idan ka bi shi ma makomarsa shine fushina da kuma azaba mai raɗaɗi. To ai Allah Ta'ala ya san cewar shaiɗan zai yaudare mu ko?
Haka ne. Na'am.
To amma Allah Ta'ala Bai sallata shaiɗan a kanmu ba.
Gaskiya ne.
Ma'ana ruhin mutum yana da ƙarfin da zai iya yaƙar shaiɗan, ya kuma yaƙi abin da shaiɗan yake umartar shi da shi, ya kuma bijire masa.
Ya zo da shi,
Ko ba haka ba ne?
Haka.
Shi ma Allah Ta'ala ya tabbata a wani guri da yake cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Yana cewa Iblis cewa fa baka da wani tasalluti da iko akan bayina. To kin ga wannan ita ma ta tabbata mana da cewa shaiɗan bai da iko akan mu. To tunda ba shi da iko akan mu, kamar yadda muka ce Allah ya sa mana rundunonin shi, sannan kuma akwai rundunonin Iblis. To mutum kuma an ba shi dama, yana da zaɓi.
Haka ne.
Yana da zaɓi.
Ya zaɓi da hanyar da yake so.
Yawwa, ya zaɓi da hanyar da yake so. Bari na ɗan kawo mana misali yadda za mu fahimci cewar ɗan adam yana da zaɓi kuma Iblis ba shi da iko a kan shi. Yanzu misali, shaiɗan ai ya rantse cewa duk sai ya ɓatar da ɗan adam, ko?
Gaskiya ne.
Duka. To burin Iblis ko dukkan ɗan adam ya ɓatar da shi, kowane iri ne, gaba ɗaya wanda Allah Ta'ala ya halitta mutum, to ya ɓatar da shi, ya tabbatar ya kai shi ƙasan wuta. In bai kai shi wutan ma, yin ai hawa hawa ce. To in bai kai shi can ƙasa wajen da ya fi azaba ba, hankalin shi ba zai kwanta ba. Ba zai samu nutsuwa ba. To shaka shine burin Iblis. To kin ga tunda burin Iblis haka ne, da yana da iko akan mu, to da duk al'umma, duk mutane sun ɓata. To amma me yasa ba mutane duka ba su halaka ba?
Gaskiya ne, sun halaka.
A ciki ma akwai ma'asumai, kamar shi ma yanda Iblis ɗin yake cewa duka zai ɓatar da su illa ibadaka minhumul mukhlasin. To mukhlasin ai kin ga su ne wanda Allah Ta'ala ya killace su, ya me zan ce ne, daga wani Ya keɓantattu kenan, wanda shi koman su ya zama Allah Ta'ala, jin su, ganin su.
Ya keɓanta.
To su waye ma'asumai? Alaihi musulman, wanda kwata-kwata ba sa sabo. To da burin Iblis ne har ma'asumai su ma zai batar da su.
Duk ya
To me yasa aka samu ma'asumai waɗanda ba su taɓa saɓa wa Allah ba kuma ba sa saɓa mishi? Ta yiwu a ga cewa kamar isma Allah Ta'ala ne yake bada ta. A'a, Allah Ta'ala yana bada ta, amma sai mutum ya yi ƙoƙari. Kamar yanda mutum ba zai samu ilimi ba sai ya je makaranta, ya koyo, ya yi bincike-bincike, ya yi karance-karance, ya dudduba, sai kuma a ce mutum ya zama mai ilimi. To ilimin wa ya bashi? Kin ga Allah Ta'ala, amma sai da ya ƙoƙari ko mutum yana kwance zai samu? To ita ma isma haka ne. Isma haka ne, ba kawai Allah Ta'ala ya ɗauka ne suna kwance a imma alaihi musallam ko kuma annabawa ya ba su ba, a'a. Ko ba haka ba? Kuma su ma isma kuma ba ta ƙwace dama daga wajensu. Za su iya aikata sabo amma ba za su yi ba. Kamar yadda ni da ke za mu iya ganin ruɓaɓɓen abinci, za mu iya ci ko ba za mu iya ci ba?
Ba za mu iya ci.
A'a, muna da damar da za mu sa hannu mu ɗauka mu ci ko ba mu da shi?
Ba mu.
Wani ya riƙe mana hannu ya ce kan mu ɗau wannan abincin?
A'a.
Za mu iya ko? Amma ba za mu ɗauka ba. Me yasa? Saboda mun san zai cutar da mu. Wannan ruɓaɓɓen abinci ne, lalatacce, ƙila ma duk ƙwari sun bi. Za mu ji kwata-kwata ma ba za mu iya tunanin ma mu ɗauka mu ci ba ko? To amma ai ba a riƙe mana hannu an ce kan mu ɗauka ba, za mu iya, ko ba haka ba ne? To su ma ma'asumai haka ne. Laifi, zunubi, saɓo suna ganin shi kamar wannan ruɓaɓɓen abinci ne, ba su iya ɗauka ba, su ci ba. Amma kuma ba wanda ya riƙe musu hannu ya ce kar su ci. To kin ga da so samu ne ma'asumai ma Iblis da zai ɓatar da su.
Gaskiya ne. To malama, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗau.
Insha.
Jama'a masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo malama za ta ɗora mana a inda ta tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora. Malama, na dawo gare ki. Bismillah.
Sannan mu da dawo. Yawa, to sai muka ce to kin ga kenan akwai ma'asumai, tunda akwai su kuma suna da iko da dama, gashi za su iya sabo ba su yi ba. To kin ga Iblis ba shi da iko ya tasalluɗe akan mutum. Wannan kenan. Ko kuma ma ba ma'asumai ba, a cikin mutane ana samun bayi na gargaru, salihan bayi, Wannan malamai, shuhada da sauransu.
Gaskiya ne.
Ya aka suka kai wannan mataki din?
Wanda Iblis baya so ya ga mutum ya kai. Wanda Iblis so yake ga duk mutum ya halakar da su.
Gaskiya ne.
To tunda har su ika iya kaiwa, to sun yaƙi Iblis kenan.
Na'am. Gaskiya ne.
Sun yaƙi zuciyarsu kenan. Tunda kuwa suka iya yaƙar Iblis, to Iblis ba shi da wani ƙarfi da tasalluti a kansu. Da yana da shi, to ba za su iya yaƙan shi ba.
Haka ne. Na'am.
Ko ba haka ba ne? To amma kin ga tunda ba shi da shi, sun iya yaƙar shi kuma sun kai wani mataki.
Haka ne.
Ko kuma za mu ga cewa a cikin mutane wani da ɓatacce ne, saɓo yake, ko kuma mushriki ne ma, ba Allah ya ta'ala yake bautawa ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wani Allah yake bautawa.
Amma in aka samu wani annabi, wani salihin bawa ya zo yana kira zuwa ga shiriya, sai kiga ya shiryu.
Gaskiya ne.
Sai kiga duk mummunan ayyukan nan da yake ya ajiye su, ya daina su, ya zo ya shiryu, ya kaɗaita Allah, yana bautawa Allah har ya kyakkyawan ƙarshe.
Ya daina.
To da shaiɗan yana da iko akan mutum, ta ya zai so wannan ɓataccen ya shirya?
Gaskiya.
Ko kuma mu mutum, mu sauran mutane wanda ba ma'asumai ba ne.
Na'am. Na'am.
Amma kuma za mu ga cewar wani laifin suna aikata shi, wani kuma ba sa tunanin masu aikata. To in burin Iblis ne ko dukka zunubi mutum ya aikata ya je ƙasan jahannama ya dawwama.
Gaskiya ne.
To me yasa wani zunubin kuma mutum ba ma ya tunanin ya aikata shi?
Gaskiya ne.
Kamar dai waɗanda wani mutumin da zaki su mutane dai wanda aka sani mutanen kirki, wanda sun an je ɗan an yi samu ilimi daidai gwargwado na addini.
Na'am.
In mace tana sa hijabi, ana kiyaye salloli da azumi. Inda zaki zo mutum za a zo a masa a basa shawarar ya sha giya.
Gaskiya ne.
Zai sha?
Ba zai sha ba.
Ba zai sha ba. Wanda ake ganin yana shan giya, sai dai wanda aka san ɓata gari ne.
Gaskiya ne.
Ko kuma a'a, mutum da mutumin kirki ne amma ya samu wani mugun aboki ya ja shi.
Haka ne.
Ko kuma wani abu mai kama da haka.
Haka ne. Ko kuma ki ga mai sha ɗin shi kuma ya zo ya shiryu.
Wanda Yauwa, ko kuma mai sha ɗin ya zo ya shiryu.
Ya daina.
To yauwa, ko kuma abin da nake so ci ana shine shi wannan wanda zaki ga mutum musulmi ne, mumini ne, aka zo aka ce ya sha giya, sai ce wace irin kuma giya? Kin ga kenan a shan giya ma'asumi ne a wannan zunubin.
Na'am. Gaskiya ne, ya san haramun ne.
To amma shi wannan ɗin ƙila ya iya yin ƙarya kuma.
Na'am.
Kin gane ai? Ma'ana a wani zunubi yauwa, amma ƙila ya iya yin wani zunubin.
Gaskiya ne. Idan bai sha giya ba zai iya
Ƙila ya iya yin giba misali.
Na'am. Gaskiya ne.
To amma kuma a wani zunubin shi ma'asumi ne, a wani zunubin kuma ba ma'asumi ba ne.
Ba ma'asumi ba ne ba.
To me yasa da a ce Iblis yana da iko a kanmu, to da kowane zunubi za mu iya aikata.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma me yasa a wani zunubin shi Iblis ma ba ma ya tunanin ya zo ya ce wa mutum ya aikata? Ko kuma kamar sister mumina da aka sani tana sa cikakken hijabi da sauransu.
Na'am. Na'am.
Iblis ba zai zo ya ce mata ki fita ba hijabi ba. Ta ce ya ma za a yi ta fita ba hijabi?
Gaskiya ne. Za a yi in fita ba hijabi. Gaskiya ne.
Tana ganin abin da girma. To kin ga a nan ta zama ma'asumiya.
Gaskiya ne.
Amma kuma ta yi ita wannan sista ɗin a cikin gida in yaro ya mata ɓarna ta kama shi ta yi masa duka. To kin ga a nan kuma ba ma'asumiya ba ce.
Gaskiya ne, ta zane shi. Gaskiya.
To kin ga kenan wannan misalan da na kawo yana nuna cewa shaiɗan ba shi da iko akan mutum, ba shi da ƙarfin da zai iya hana rinjayar mu akan mu yi aikin da yake so ko kuma kar mu aikata wani abu wanda shi baya so mu aikata.
Gaskiya ne. Rinjayen mu. Na'am.
Ba shi da wannan ƙarfin da zai iya rinjayar damar da Allah ta'ala ya ba mu.
Gaskiya ne. Na'am.
To amma ya aka yi kuma yake iya cin nasara akan mu, ta yaya?
Gaskiya ne, ta yaya?
Bari in ɗan kawo mana misalin karin magana na masu iya magana da suka ce sai bango ya tsage, yawwa, ƙadangare yake samun gurin shiga.
Ƙadangare. Ki samu ya
Iblis sai ya ga waje sannan zai iya yin waswasi.
Gaskiya ne.
Idan daman mutum daman can yana da ɗan tunanin yin wani abu akan abu, shi kuma shaiɗan zai zo ya zuga shi, ya ƙara ƙayata masa wannan abin, to sai ya bi shi.
Hakan ya aikata abin da ba daidai. Gaskiya ne. Na'am.
Amma in mutum daman ba shi da wannan tunani ɗin, to shaiɗan ba zai iya masa. Kamar wanda misalin da na kawo.
Gaskiya.
Sista ba ta taɓa tunanin ta cire hijabi. To shaiɗan bai ga dama ba, bai ga ƙofa ba. To ba yanda za a iya ɓullo mata ta nan ya ce mata ta cire hijabi. Amma inda ya ga ƙofa ya ga dama, to ta nan zai ɓullo.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Ta nan zai yaudari mutum. Bari in ba da misali ƙila a fi iya bayyana, ya fi iya fitowa fili.
Haka ne. Haka ne.
Kamar mutumin da yake ba wa, ita kin san nafs ɗin mutum.
Haka ne.
Ita da abin da ya zamanto Allah yana so to ba ta so. Da kuma abin da Allah yake so Ita abin da Allah yake so ba ta so, abin da Allah baya so shi take so.
Gaskiya ne. Allah ba Take so.
Shine ai nafs zaki ga wata Yawwa, son zuciyarmu shine kamar nafs in aka shiga watan Ramadan ba ta so ta yi azumi.
San dai kamar son zuciya mu.
Gani take wahala ne, ƙishirwa, yunwa da su.
Gaskiya ne.
Amma shi kuma ruhi abincinsa ne, abin da yake so kenan.
Gaskiya ne.
To ita wannan nafs ɗin ko in duk abin da take so kana bata, kana bata, sai ta zama wata mai ƙarfi ta yanda ba za ka iya ce in ta ce baka umarni ba ka ce mata a'a ba. To ita kuma wannan nafs ɗin ko kalar su ɗaya da shaiɗan.
Gaskiya ne. Haka ne.
Shaiɗan a kanta yake aiki. To in muka ba wa nafs ɗinmu dama a wani guri ta rinjaye mu, to shaiɗan zai iya rinjaye mu.
Na'am.
Kamar misali mutumin da yake girmama cikin shi, ta yiwu a zahiri ba haramun ba ne.
Gaskiya.
Yana ba wa abinci muhimmanci, nake so na ce. Yana ba abinci muhimmanci, baya wasa yauwa ko ya ƙoshi sai ya tura, kamar yadda ya zo a cikin tarihi Wannan khulafa na Banil Abbas.
Baya wasa da cin abinci a ko da yaushe. Na'am. Na'am.
Saboda yadda suke ba wa ciki muhimmanci, za su ci abinci sai su amayo da shi don su ƙara cin wani kuma.
Na'am. Sai su amayar da abincin.
Kawai su ci su amayo da na bayan don su ƙara cin wani kawai saboda su yi ta cin abu mai daɗi. To mutumin da yake ba wa cikin shi muhimmanci, ko ya ƙoshi sai ya ci.
Na'am.
Ko kuma shi ba zai ci abin da ya samu ba. Sai abin ake dai ba ciki muhimmanci, ko kuma ba za a iya azumi ba.
Na'am.
Ko in azumi ya zo gani ake kamar Allah ya takura mutum.
Gaskiya ne, an shiga wani yanayin da ba za a ci abinci ba, a ce sau ɗaya za a ci abinci ko sau biyu.
An cikin wani yanayi yauwa sai ɗaya za a ci ko sau biyu za a yi sahur. Idan an zo shan ruwa dole dole nafs ɗin nan sai an ƙayata mata abinci iri-iri da kala-kala domin a ɗauki fansa akan Allah ta'ala ya sa mana yini guda mun yi awanni ba mu ci ba, domin ma bari in dare yayi har sahur muna ci.
Ba a ci ba. Na'am.
To wanda yake ba wa cikin shi muhimmanci, to kin ga wannan aiki ne na nafs. Shi ruhi baya son wannan yawanci ɗin.
Na'am.
Ruhi bai so.
Gaskiya ne. Tunda kin ga daga an ci sai gajiya, sai kasala, a kasa bauta.
Idan yauwa sai gajiya, sai a kasa wasu abubuwa. Ahsantum, to ruhi bai so. Ita kuma nafs tana so.
Na'am.
To kin ga nafs abin da take so kenan ko? To sai Iblis shi kuma ya samu ƙofa tana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Dole ya shigo.
Sanda mutum sanda mutum a ce masa bai samu ba ko bai samu mai daɗin ba ko wane ne, zai iya masa waswasi, to ka nemi na haram mana.
Gaskiya ne.
Tunda shi nafs ɗin nasa tana so ta ci mai kyau, to sai Iblis ya masa waswasi, sai ya je ya nemi haram sai ya ci.
Ga na wane nan mai daɗi mai kyau.
To kin ga ahsantum, to kin ga fili ya samu Iblis.
Gaskiya ne.
Nafs ce take son wannan. Nafs ce ta bashi waje, ma'ana mu muka bashi fili.
Gaskiya.
Sannan sai ya shigo. Amma da mutum baya muhimmantar da wannan, ba yanda za a Iblis ya shigo masa ta nan ɓangaren.
Gaskiya dai kamar wannan kin ga ba wadatar zuci kenan.
To mu muke ba wa Iblis dama. Yauwa, mu muke ba wa Iblis dama. To idan muka bashi dama ya samu ƙofa, to shi kuma zai shigo ya yi abin da yake so.
Na'am. Gaskiya ne.
Ko kuma na ba da wani misali ɗin. Kamar misali,
Na'am.
sister da bata yi imani 100% da hijabi ba.
Na'am.
Kawai ita tun da ta tashi mahaifanta sun ce mata ta sa hijabi wajibi ne. Ba a yi mata misali bayanin yadda za ta, ko kuma an mata bata karɓa ba, ba ta so.
Gaskiya.
Ita kawai don ta ji ana cewa ana sa ne shi kenan sai ta sa. To idan ta fara fahimtar wasu abubuwa, tun da daman ba ta son hijabin yanda yake mata, kamar ko tilasta ta aka yi, ko kuma a'a an takura mata ne dole ta saka, aha, ko kuma kawai ta ga ana sawa ta sa.
Na'am. Irin an takura mata ɗin nan sai ta saka, Na'am.
Ba ta kai ga yaƙini 100% ba, kuma ta ba da imani 100% cewa wannan umarni ne na Allah, dole na kiyaye.
A kansa ba.
Kuma idan na kiyaye, fasadi zai ragu a bayan ƙasa.
Ƙasa, na'am.
Ba ta kai ga wannan yaƙinin ba. To duk inda shaiɗan ya ɗan samu kafa ta wannan hanyar shakkan nata, shakkun da take yi da tardidin da take yi cewa tunda har yanzu bata kai ga yaƙini ba akan hijab, to zai iya ɓullo mata ta nan.
Na'am. Akan hijabin. Gaskiya ne.
Misali ya ce ta rage wani abu daga hijabin ko ta ƙara wani abu. Kamar misali, maimakon ta sa hijabi kawai ki sa doguwar rigarki da ɗan ƙarami ko kuma ki da ɗan kwali ya isa, ai shi ma hijabi ne.
Gaskiya ne. Da ɗan kwalinta ko kuma mayafi.
Ko kuma shi hijabin ya ɗan ƙayata mata, ya ce ta yi mai kwalliya, ta yi kaza, ta yi kaza.
Ado ba,
To ya aka shaiɗan ya ɓullo mata ta nan? Ƙofa ya samu.
Gaskiya ne.
Tunda tana tardidi har yanzu bata kai ga yaƙini ba. To da a ce ta kai ga yaƙini 100%, shaiɗan ba zai iya yaudarar ta ta nan ba.
Gaskiya ne. Na'am.
To shaiɗan shi guri yake samu.
Gaskiya ne.
Ko kuma misali, A wani wasu ne suke aiki a wani kamfani ko a wani ma'aikata ko kuma kowane irin aiki ake biyan su albashi.
Na'am.
To sai nafs ɗinsu ta gaya musu wannan ɗan albashin da ake biyan mu yayi kaɗan.
Yayi kaɗan. Na'am.
Ma'ana kwaɗayinsu ya yawaita kuma ba su da wadatar zuci, sai ya zamanto ba su da ƙana'a.
Har su fara ɗiba, na'am.
To kin ga wannan rashin ƙana'a, wadatar zuci kenan, da kuma kwaɗayin abin da fiye da abin da ake ba su, to kin ga wani aiki ne na nafs.
Na'am. Gaskiya. Na'am. Gaskiya ne.
Nafs ɗinsu ce ta raya musu ko? To shaiɗan sai ya samu guri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ya shigo sai ya shigo ta nan ya ce to ku da ba a ba ku albashi ma isasshe, kullum sai kun ci bashi. To a wannan masana'antar da kuke aiki ko kuma asibiti da kuke aiki, ku dinga ɗaukan kayayyakin aikin mana kuna kaiwa gidanku.
Gaskiya ne, ko kuma daga cikin wata dukiya ta cikin kamfanin kuna yankan wani abu a ciki.
Wata dukiya kawai ku ringa rage kuna yankan wani abun, ai ba isar ku yake ba.
Gaskiya ne.
To da a ce mutum yana da ƙina'a, Iblis ba zai taɓa shigo masa ta nan ba. Amma tun da ya samu fili, mutum bai shi da ƙina'a, kwaɗayinsa yayi yawa, sai ya biyo masa ya ce to ka fara ɗaukan kaza da kaza da kaza.
Na'am.
Ko kuma irin wanda suke dafa abinci a makarantun ɗalibai, ce to ku fara ɗaukan kayan abinci mana kuna siyarwa ko kuma kuna kaiwa gidanku, ai abin da ake baku bai isa ba.
Na'am.
To kin ga sai mutum ya faɗa sata, ya faɗa cin haram.
Gaskiya ne. Cikin halaka.
To me yasa?
Gaskiya ne.
Saboda nafs ɗinsa ba ta da ƙina'a. Da tana da shi, shaiɗan ba zai shi kawai shaiɗan ya shigo kawai shi kiran mu yake, kira yake, waswasi yake.
Gaskiya ne.
In ya ga fili zai yi, in bai ga fili ba ba yanda za a yi.
Gaskiya ne. Haka ne, abin da ya raya maka kawai shi za ka sa gaba ka aikata.
Shi za ka saboda daman ranka yana so.
Eh.
Amma in ran mutum baya so, za ki ga mutum ko aboki ne ya samu mummunan aboki, duk yanda ya so ya juya shi, in dai ran shi baya so, ba zai aikata ba.
Gaskiya ne. Ba zai aikata ba. Haka ne.
Amma in dai daman yana da tardidi ko da ko da 1% ne fa a tardidin, ƙila yana da yaƙini 99%, to ko da ɗayan nan ne, Iblis zai shigo ta wannan ɗayan ya maida shi biyu, ya maida shi uku, ya maida shi huɗu, haka haka haka.
Aka yi hanya ce bai ɗan samu.
Iblis ya shi kwata-kwata bai gajiya.
Na'am.
Bai gajiya da waswasi da ɓata. Ya yi ta yi kenan har sai sanda ya ci nasara.
Na'am.
To idan ya ta yin haka ya taka, to shine zai iya cin nasara akan mutum. Amma in mutum bai nuna masa waje ba, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Duk yanda zai yi, kamar mutum ne ya ta bugun dutse.
Na'am.
Ya ta bugun dutse, mutum ya saka wani abu mai laushi yana bugun dutse. Ba abin da dutsen nan zai masa.
Gaskiya ne. Tunda bai san ma yana yi ba.
To haka abin yake. Bai san ma yana yi ba.
Na'am.
Ko kuma in ba da wani misali, mutum ne yake ƙiyayya da wani.
Na'am.
Ko ba haka ba? Yana masa wani abu wanda baya so, to yana ƙiyayya da shi a ransa amma kuma yana dannewa. To tunda akwai wannan ƙiyayyar a zuciyarsa, to wani lokaci sai kiga kawai shaiɗan ya yaudare shi, sai dai kiga yana aibata shi a cikin al'umma.
Na'am. Na'am.
Me yasa? Yana bayyanar da aibinsa.
Na'am.
Yana tona masa wasu sirrikansa wanda bai kamata ya faɗa ba. Ya yi gibarsa ko ma ya masa tuhuma.
Haka ne.
Me yasa? Saboda nafs ɗinsa dama tana da wani gibi, wani naƙasu na ƙiyayyar wannan.
Haka ne.
Sai Iblis ya shigo ta hanyar wannan ƙiyayyar da nafs ɗinsa take wa wannan bawa na Allah ɗin.
Haka ne.
Sai ya raya masa, to tunda wane ma ba mutumin kirki ba ne, wane kaza kaza ne, ai shi yayi kaza, kawai ka tona masa asiri man kowa ma ya gane ashe ba mutumin kirki ba.
Gaskiya ne, kenan ya je ya ta yayyaɗa wa mutane.
Ahsantu, sai ya je ya yaɗa wa mutane. Ko kuma a'a daga nan akan abin da shine ai tuhuma.
Daga nan ma kiga har a samu ƙari akan abin da ba haka ba ne.
Tuhuma shine ka faɗi wani aibi dangane da mutum, shi kuma bai da wannan aibin.
Na'am.
Giba kuma yana da aibin amma kuma mutane ba su sani ba. Sai ka tona mai asiri.
Gaskiya ne.
Tuhuma kuma baya da shi, ƙarya kai masa.
Na'am.
Kamar ƙazafi. Kamar ƙazafi kenan, sai kai masa ƙazafi. Ko kuma mutum ne daman kana masa ƙiyayya, to sai ta hanyar ƙiyayyan nan sai shaiɗan ya shigo ya ka fara masa hassada.
Na'am. Na'am.
Kin gane ai? Daga hassada zai ja ka ringa masa girman kai, zai ja ka ringa aibata shi, zai ja ka ringa masa tuhuma.
Gaskiya ne.
To shi yauwa daga nan sai gaba, sai faɗa.
Daga nan sai gaba.
Sai kiga wani ma har zuriya ta shafa.
Gaskiya ne.
To me yasa? Ƙiyayyar nan ce da shaiɗan ya gani a nafs ɗinmu, sai ya ce to da ƙofar ƴar ƙarama ce, sai ya shiga ya dinga buɗa ta, ya dinga faɗaɗa ta.
Faɗaɗa ta.
Ta koma tun daga kan iyaye har kan 'ya'ya, 'yan uwa da sauransu.
Yauwa, haka kan yauwa, daga kan ƙiyayya ta zama hassada, ta zama bayyana aibi, ta zama tuhuma, ta zama wa, sai kiga abu ɗan ƙarami ya zama mai girma.
Gaskiya ne, ya koma wata babbar gaba a
Daman mutum musiba ba, ya zama wata fitina. Daman mutum yana da wannan ƙiyayya ɗin ƴar ƙarama, ƙila yana ta ɓoye ta, amma Iblis da ya samu ƙofa, shi daman ɗawafi yake. Da ya samu ƙofa ya shigo sai ya masa waswasi.
Gaskiya ne.
Shi kuma dama baki gan lokacin mutum zai ce na ji zuciyata ta raya min kaza, wata zuciya ta ce kaza.
Ta ce kaza.
To ai shine Iblis ne yake ma mutum waswasi ta ɓangare guda, ta ɓangare guda kuma Allah ta'ala yana ƙoƙarin ya shiryar da mutum.
Haka ne. Kuma ilham. Haka ne.
To in mutum yana da zaɓi, yanzu da mutum zai ce ya ji zuciya ta ce mai kaza, wannan ta ce mai kaza, akwai wanda zai tilasta shi ya ce sai ya ɗau wannan ra'ayin ko sai ya ɗau wannan?
A'a. Shi zai zaɓa wa kansa.
Shi da kansa zai zaɓa wa kansa.
Gaskiya ne.
Kawai da na ji zuciyata ta ce min kaza, in ce kai sai na ma yi kaza. Ko kuma kawai da na ji zuciyata ta raya min abu kaza, in ce to bari in yi haƙuri, ba komai ai.
Na'am.
To ma'ana ko dai ya zaɓi ɓangaren shirya ko kuma ya zaɓi ɓangaren shaiɗan.
Gaskiya. Na shaiɗan. Ko kuma ya zaɓi. Gaskiya ne.
Kin ga shaiɗan ba shi da iko a kanmu. To idan shaiɗan ya ga wannan ƙofa ɗin ya shigo ya mana waswasi, mu kuma imaninmu bai da ƙarfi, a ruhinmu bai ci ya ƙoshi ba, to sai mu kasa yaƙarsa.
Na'am. Na'am.
Tunda daman muna da wannan raunin, sai mu kasa yaƙarsa. Amma in mutum ruhinsa yana da ƙarfi, ko da yana da wannan giɓin, to zai yaƙi shaiɗan, ya yi ƙoƙari ya ga cewar wannan naƙasin da yake da shi ɗin ya kankare shi daga ruhinsa, ya kauda shi.
Na'am. Na'am.
Misali mutumin da yake da naƙasu a ruhin shi na riya, to shaiɗan zai iya biyowa ta nan ya ce to yanzu a guri kaza da mutane al'umma suke da yawa, ka yi wani abu man don a gani a yaba, ka yi kaza. To idan mutum ba yaƙan shaiɗan zai yi ba, zai ce to bari in yi. To in yayi a nan, gobe ma yayi, jibi ma, sai kiga abin ya zama mai jiki, sai shaiɗan ya gama da shi ta wannan, ya ɓatar da shi, sai ya koma kuma kan wani ɓangaren.
Na'am.
Amma in mutum aiki yake wa kansa, yaƙar nafs ɗinsa yake, hadafin shi shine ya tsarkake ruhinsa, ko da yana da wannan siffa ɗin mai muni kamar riya da muka ce, to in shaiɗan ya biyo masa ya ce gashi nan a cikin mutane, tashi kai infaki, tashi kai sallah mai kyau, zai ce ba zan yi ba.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka ce Imam ya ce ni ikhlasi na bai zo ba, ba zan je ba. To ai kin ga shaiɗan ya ce masa kaza, ya ce ba zan yi ba.
Gaskiya ne.
To in ka ce in shaiɗan ya ce ka yi kaza, ko nafsu ce ta ce ka yi kaza, ce ba zan yi ba, gobe ba zan yi ba, jibi ba zan yi ba, to ba zai maka tasiri ba kuma shi kenan.
Gaskiya ne.
Sai mutum ya zama ya iya fin ƙarfi, ya ma rinjayi shaiɗan da nafs ɗinsa ta wannan ɓangaren.
Gaskiya ne.
Amma duk sanda nafs ɗinmu ko shaiɗan zai ba mu umarni mu yi abu, wannan wata ƙa'ida ce zaunanniya.
Na'am.
In dai zai ba mu umarni mu yi abu, to kullum muna da zama bayinsa ne, bayinsa har ta kai ga a tafin hannun shaiɗan muke, yana juya mu.
Na'am.
Amma idan ya zamanto muna yaƙi da shi, yau ya kada mu, gobe mu kada shi, mu ce ba za mu yi ba, ba za mu, to mu za mu zamanto muna juya nafs ɗinmu a hannunmu.
Shi ba.
To wannan abun haka yake.
Gaskiya ne. Na'am.
Ya danganta da ina mutum zai zaɓa. Kar mutum ya yi rauni ya ce ni ba ni da ƙarfi.
Gaskiya ne.
A'a, mutum ya tashi ya ci abinci, musamman sallah. Ya ci abinci da azumi, ya ci abinci da infaƙi, ya ci abinci da biyayya ga wanda Allah ta'ala ya wajibta mana mai biyayya ga su, tun daga shi har annabawa, iyaye, miji da sauransu.
Na'am. Gaskiya. Na'am.
Yayi to za ki ga ce kuma ya nemi taimakon Allah, ki ga cewa ya fara kada shaiɗan. Amma in kullum muna sallama wa shaiɗan, to shine za mu ga cewa kamar yana tilasta mu ne yin wani abu.
Gaskiya ne. To malama, Allah ya saka da alkhairi.
To amin.
Allah ya maida ku gida lafiya.
Insha Allah, Allah ya mana tawfiƙin yaƙar shi.
Muna godiya, Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji.
Insha Allah.
Muna son ki ƙarƙare mana.
To abin da nake so na ƙarƙare mana shi shine nake so na janyo hankalinmu cewar kar mu yadda da yaudarar Iblis. Shi ma wannan yaudararsa ce, zai ce kamar yana da iko akan mu, ba yanda za mu yi, ai Iblis ne ya tilasta mana, ai shaiɗan ɗin nan ya za mu yi da shi.
Gaskiya ne.
A'a, shaiɗan wani rarrauna ne, kamar inda Allah ta'ala ke cewa kaidinsa da'if ne, mai rauni ne.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya ci abincin ruhi, ruhinsa ya zamanto mai ƙarfi, to lallai a sauƙaƙe zai iya fin ƙarfin Iblis.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
Sannan kuma shi Iblis kawai kira yake, yaudara yake, baya iya wani aiki a kanmu.
Na'am. Na'am.
Mu ne idan ya zamanto ya samu ƙofa, mu muke ba shi ƙofa, zai iya shigowa ta nan yaudare mu.
Muke ba shi ƙofa. Muke ba shi.
Saboda haka kan mu yaudari kawunan mu da cewa Iblis ne yake sa mu mu yi abu.
Gaskiya ne.
Iblis ba shi da wani iko a kanmu.
Na'am. Gaskiya ne.
Iko yana hannunmu.
Gaskiya ne.
Saboda haka kan mu zargi kowa, mu zargi kanmu, kan mu ga laifin kowa, mu ga laifin kanmu. Allah ya mana taufiƙin kaucewa waswasin shaiɗan, ya kuma dafa mana a wannan jihadi mai girma.
Na'am. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da ku gida lafiya. Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin, sai malamanmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya, sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.